Idan an tambaye ku wai wane ne Shehu Tijjani? Eh, mutane suna jin muna cewa Shehu Tijjani, wasu suna cewa muna fifita shi akan annabawa ko da dai sauransu. To idan an tambaye ka menene matsayin Shehu Tijjani, ka ce musu huwal barzahu. Shi Shehu Tijjani shine barzahu. Wato abin da ake ce ma barzahu shine rayuwan kabari, rayuwan barzahu, wato tsaka tsaki, shi ba duniya ba, ba lahira ba. Hakan martaban Shehu Tijjani shi ya wuce gaban wilaya, ba za a ce waliyi ba kuma bai kai annabawa ba. Shine barzahu, shine huwal barzahul a'la. Shi barzahu ne al'a'la, maɗaukaki, Shehu Tijjani. Wa usul wasa'ili, kuma shine foundation na tsanunnukan nan, wato waliyan nan kaji ana shehuwa ne, shehuwa ne, Shehu Tijjani shine foundation ɗinsu. Kuma shi Shehu Tijjani wayan ba'ur rahmatin, shi maɓuɓɓugar rahama ne, wa baharul haƙiƙati, kuma shi teku ne na ilimin haƙiƙa. Wa bil khatami wal makatumi summiya indahum bi hatim wilayatin wa kitmanur tubati. Shehu Tijjani ya ce wasu miya indahum, an ambaci Shehu Tijjani a cikin waliyai. Da mene aka ambace shi? Wato bil hatami, wato shine hatamu, wal makatumi, kuma shine makatumu. Idan baka gane ba, wato li hatimi wilayatin, shine cikamakin waliyai baki ɗaya. Daga shi na sai dai kasan shi kuma. Ko kitmanur tubati, kuma shine mai ɓoyayyen daraja wanda ba za a san shi ba sai dai Annabi Muhammadu. Bihi, da shi ne a tamal maula, Allah Ubangiji ya cika kamala wilayatin, wato cikan wilayan shi. Da Shehu Tijjani aka cika kofan wilaya in dai martaba ne. Eh, amma hutimat, kamar yadda aka cike lissafin su, wato ra'asan bisa asali, bi ruhin wa kilmati, wato shine da Isa ruhun lahi. Kamar yadda a ce a cikin lissafi, a ce a cikin annabawa guda kaza, to sai a cire ɗaya, ai ba su cika ba, sai an mai da shi. Haka nan a cikin waliyai, idan Allah ya tsara guda kaza ne, to aka cire ɗaya, ai nan ma ba su cika ba, sai an mai da shi. Annabi Isa kenan,